Na biyu, kafin ta da sallah, saƙo ne a matakai biyu ko uku. Saƙo na farko zuwa ga wannan mimbarin. Ya mimbara masjidin sahaba, ya kai wannan mimbarin da ka samu shekaru aru-aru kana iya da saƙo na alkhairi. To cikin rahamar Ubangiji, alkhairin zai ci gaba da ɗorewa. Haka muke fata a ko'ina alkhairi ma ya ɗore. 1 ga watan March a nan na faɗa bara, na ce to kada ainihin mimbari ka yi kuka ka ce za ku tafi ku bar ni, a yi haƙuri. Allah cikin rahamar shi darasin ya sake dawowa. Muna roƙon mahalicinmu ya albarkaci tsayuwanmu da karantarwanmu, ya tsarkake zuciyarmu.
Amin.
Saboda ka yi mimbari, usabbiruk, usabbiruk, raja ilayka fadluk wa karamuk. Allah ka samu ci amfanin haka.
Amin.
Wannan mimbarin da a nan fiye da wajen mutum 100, alhamdulillah, sun musulunta. Tun daga fastoci da deacons deacons. To da ka gashi cikin rahamar Ubangiji al'amari ya ci gaba da ɗorewa. Allah ka samu dace, ya saka ma kowa da alkhairi. Saƙona na biyu, saƙo ne na jinjina ga fatan alkhairi, musamman ga majalisar mu ta malamai ta Kano, Majalisar Ulama an Naijiri, na'am, far'u ta Kano, wanda wannan majalisa ya tamaffal ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Khalil. Allah cikin rahaman shi da iyawan shi da taimakon shi, sai kaga ya zaɓi wasu cikin bayin shi wajen miƙar da tafiya in tana son ta kauce. Allah kar ka sa mu kauce.
Amin.
Farin cikinmu wannan masallaci shekara 25 ko ƙuda ba taɓa kashewa ba. Ba taɓa samu. Sai saƙon alkhairi. To Allah ka dawamar da haka. Haka dukkan wani ibadar mu gaba ɗaya. To da haka muna godiya ƙwarai ƙwarai saboda man la yashkurin nas la yashkurillah.